Kanin labaran. Najeriya za ta binciki kamfanonin da ke tafiyar da fasahar zamani kan satar fasahar kafafen yada labaran ƙasar. Ghana ta yi watsi da buƙatar shugaban Afirka ta Kudu da ke neman kai ziyara ƙasar bayan cin zarafin baki a ƙasar shi. Bom ya tashi a gab da masaukin shugaban Faransa Emmanuel Macron yayin ziyarar da yake tsaka dai a Syria. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci hukumar daidaita farashi da kare haƙƙin masu sayan kaya ta FCCPC da ta binciki manyan kamfanonin fasaha na zamani da ke tafiyar da dandalan sada zumunta da fasahar AI, ciki har da Meta da Google da X, dangane da yadda suke satar fasahar kafofin yada labaran Najeriya ba tare da bin dokoki ba. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Korafin haɗakar ƙungiyoyin 'yan jarida ta ƙasar ya samo asali ne sakamakon yadda kafofin sada zumuntar da yaɗa shirye-shiryen na zamani suka yi bake-bake akan shirye-shiryen mallakin kafofin yaɗa labarun ƙasar ba tare da la'akari da tasu buƙatar ba. Alhassan Yaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ na ƙasa, ga abin da yake cewa.
Waɗannan manyan kamfanoni, misali Meta wato Facebook kenan, da Google da kuma Instagram da dai sauransu, duka waɗannan kamfanoni sun daƙile irin kuɗaɗe da yake fita daga Najeriya da sunan tallace-tallace, kuma suna ƙoƙarin su ga cewa sun karya duk kafafen yaɗa labaru wato na ƙasa. Wannan kuma ba za mu amince da shi ba, shi sa muka kai korafin mu ga shugaban ƙasa ya duba ya gani, sannan ya tabbatar an bincike su, an ga nawa suke samu a Najeriya, sa'annan kuma nawa ne ya kamata ƙananan kamfanoni na kafafen yaɗa labaru za su samu.
Shugaban na NUJ ya kuma ƙara da cewa babu yadda za a yi a ce kura da shan bugu, ƙato da karɓa kuɗi.
Shirye-shirye ko kuma content da ake kira da turanci da suke fita da ake amfani da su, muna ganin cewa ana saba ƙa'idoji na bin dokokin ƙasa da sauransu. Don haka muke ganin cewa shugaban ƙasa ya bincika kuma ya tabbatar cewa sun bi doka da oda, sa'annan kuma kafafen yaɗa labaru mallakan jiha, mallakan gwamnati, mallakan 'yan kasuwa, zamana cewa sun iya dogaro da kansu. Waɗannan su ne ƙorafe-ƙorafe mu, kuma fatan mu shine mu ga cewa an inganta aikin jarida a Najeriya, ya zama da cewa kafafen yaɗa labaru na Najeriya za su iya riƙe kansu ba tare da sun yi dogaro da wani abu makamancin haka.
Tuni dai shugaba Tinubu ya bada umarnin binciko kayar da ta shige wa kafafen yada labaru na ƙasar wuya domin magance matsalar. Nasiru Sani, RFI.
Ta rundunar 'yan sandan jihar Legas ta sanar da kame wasu mutane 150 a sumaman da jami'anta suka kai maɓoyar ɓata gari da ke jihar a wani yunkuri na kakkaɓe barazanar su. Kakakin rundunar 'yan sandan Abimbola Adebisi da ke sanar da nasarar sumaman nasu ya ce sun kame bindigu da babura masu kafa biyu har guda 100, sai kuma wayoyin hannu guda 54, kana kayakin kaki har guda shida da sauran muhimman abubuwa da ake aikata laifuka da su. Dakarun sojin Najeriya da ke cikin rundunar haɗin kai sun yi nasarar kuɓutar da fararen hula shida, a ciki har da ƙananan yara guda biyu, kwana guda bayan 'yan ta'adda sun yi garkuwa da su a gonakinsu da ke garin Musa a ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno. A wani yanayi da dakarun sojin Najeriya ke ci gaba da ɗaliban da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar ta Askira Uba ranar 28 ga watan Yunin da ya gabata. Bayan rahoton sace matan su shida da yaran su biyu lokacin da suke aiki a gonakinsu tsakanin Musa da Huyum, sojojin sun yi nasarar ceto su. Tawagar fadar Vatican da ke Italiya ta gana da mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar kwanaki bayan tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya sun ziyarci ƙasar dangane da zargin musgunawa Kiristoci. Lokacin da shugaban Amurka ya zargi Najeriya da kashe Kiristoci, fadar Vatican ta ce ba haka lamarin yake ba, domin kisan ya shafi musulmi da Kiristoci baki ɗaya. Dangane da wannan ziyarar mun ji ta bakin Farfesa Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja, kuma ga tsokacinsa.
Eh, babu shakka wannan taro da aka yi jiya yana da tasiri matuka. Sannan kuma tawaga ce mai ƙarfi wanda ta zo daga Vatican, wanda suke jagororin ɓangarori na Kiristoci mafi girma a duniya. To kaga kenan su suna da masaniyar abin da yake faruwa, da haka suke so lallai mu daɗa haɗa kai tsakaninmu, wato na musulmai da Kiristoci, domin idan a matakin ƙololuwa an samu haɗin kai, mabiya ba za su samu daman aikata abin da suke yunkurin aikata ba, ballantana masu aikata. Kuma idan sun aikata ɗin, lallai daga sama ba za a bar su su ci gaba ba, ballantana abin ya ci gaba da yaɗuwa, domin ba za su samu goyon baya ba.
Kuma abin da aka tattauna daga sama shine abin da zai zo ƙasa ga mabiya, wanda zai kashe musu gwiwa idan suna so su aikata abin da ba shi ba, sannan kuma zai ƙarfafa ba waɗanda ba sa son aikatawa gwiwa wajen aikata abin da ya kamata domin haɗin kai da kuma haɓaka zamantakewa mai kyau.
Kalaman Farfesa Abdulkadir Suleiman Muhammad. A wata wasiƙa da ta aika wa ofisoshin jakadancin ƙasar da ke sassan duniya, ma'aikatar harkokin wajen Jamhuriyar Nijar ta buƙaci su da su sanya idanu kan waɗanda ke sukar lamirin mahukuntan ƙasar wadda ke ƙarƙashin mulkin soji, bayan barazana da kuma murƙushe dukkanin masu sukar gwamnati a dukkan matakai, ciki har da 'yan jarida da 'yan fafutuka. A yanzu gwamnatin ta Nijar ta karkata ga masu sukar salon kamun ludayinta daga ƙetare, galibin sa a ƙasashen Turai. Hukumomin ƙasar Ghana sun ki amincewa da buƙatar shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na kai ziyara ƙasar domin ɗinke barakar da ta biyo bayan korar baƙi baƙaƙen fatar da ke zama a ƙasar ta kai hari akan 'yan ƙasar Ghana ya haifar da takun saka tsakanin ƙasashen biyu. Waris Idris, mazaunin Ghana, ya mana tsokaci.
To, gaskiya shugaban kasan South Africa ya nemi shigowa a cikin kasan mu Ghana, amma gwamnati ta His Excellency John Dramani Mahama ya yi hani da ba shi dama ya shigo cikin kasan Ghana, ba don komi ba saboda kwanuka kaɗan da ya wuce ga mu da kanmu duniya baki ɗaya ya ga irin hari da mutanen South Africa ke kai ma wayansu African natives da suke mazauna a garin, da irin walakanci da ake ma mutane mu. Bugu da kari ma, on the 30th of June an samu cikin hari da suke kai ma mutane mu Ghana har mutumin Ghana guda ya rasa ran shi. Bayan haka, cikin irin walakanci da hali mawuyaci da suka saka mutanen Ghana, gwamnatin Ghana ya yi ƙoƙari ya yi registration mutanen Ghana da suke South Africa, mutane guda guda 1000 aka je aka doki jirgin sama aka kwaso su aka komo da su Ghana. Da muke maganan ga yanzu aka to the Ministry of Foreign Affairs ana cikin shirye-shirye za a je a kwaso waɗansu.
Kalaman Waris Idris. Aƙalla sojin Burkina Faso da kuma 'yan bangar BDP da ke taimaka musu 50 ne aka kashe a wasu hare-haren 'yan ta'addan JNIM da ke da alaƙa da ƙungiyar Alka'ida a yankuna daban-daban na ƙasar ranar Asabar inda ta gabata. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Sai dai ƙungiyar JNIM ta ɗauki nauyin kai wannan hari tare da wallafa hotunan yadda lamarin ya faru a shafukan sada zumunta. A cewar wata majiya, mayaƙan masu ikirarin jihadi sun kai harin farko ne a sansanin sojoji da ke lardin Suru da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda suka kashe sojoji 23 da 'yan bangan VDP 11. Baya ga wannan hari, ƙungiyar ta kuma ɗauki nauyin kai wasu hare-hare biyu a shiya kudu maso yamma da kuma yamma maso tsakiyar ƙasar, inda anan kuma aka kashe akalla sojoji 18 yayin da aka lalata kayayyaki da dama. Rahotanni sun nuna cewar 'yan ta'addan sun kuma saci makamai da dama a sansanin sojin da suka farmaka a yayin har-haren da suka kai. Kawo yanzu dai hukumomin Burkina Faso ba su ce komai kan waɗannan hare-hare da aka kai mabambantan yankuna a ƙasar ta yankin Sahel.
To, wani rahoto da Farfesa Bibian Oduwa Bewole, ƙwararriya a fannin shugabanci, ta fitar can a Kamaru ya nuna cewa akwai kusoshin gwamnatin ƙasar aƙalla 102 waɗanda shekarunsu suka haura wa'adin da doka ta ɗibar musu don riƙe irin muƙaman da suke ka. Farfesa Bibian, haifaffiyar Kamaru, ta ce bisa ga dokokin shekarar 2017 masu riƙe da madafun iko na da damar shafe shekaru 9 ne kaɗai akan karagar mulki, sai dai da dama daga cikin mutanen su 200 sun shafe gwamman shekaru ne akan kujerunsu ba tare da gusawa ba. Pakistan ta soma wani shirin shiga tsakani don samar da haɗin kai a Libya a daidai lokacin da ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar ke neman hanyoyin magance rashin fahimtar da ke tsakaninsu. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Majiyoyi a Pakistan sun ce a ƙarshen shekarar da ta gabata ne gwamnatin ƙasar ta fara wannan ƙoƙarin bayan da ɓangarorin biyu suka nemi taimakonta. Ko da yake har yanzu ba a bayyana hanyoyi ko abokanai da Islamabad ke aiki tare da su don cimma wannan burin. Sai dai alamu sun nuna cewa masarautar Saudiya na goyon bayan wannan yunkurin da Pakistan ke a kai. Lura da yadda a bara ƙasashen biyu suka kulle yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu daidai lokacin da Saudiya ke ƙoƙarin faɗaɗa tasirinta a ƙasar Libya. Wannan yunkurin na Pakistan na zuwa 'yan watanni bayan da gwamnatin Amurka a ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump ta ƙaddamar da wani shirin warware.